Fattabi'uhu billahi, Allah ce dan Allah ku bi shi. Kaji wai Allah ne
Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV.
Fattabi'uhu billahi.
Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
In ka yance wa ala alihi, akwai alu Muhammadin, akwai alul baiti. Wannan fassara na uku kenan. Ka san fassarar alu akwai fassara na farko, akwai fassara na biyu, akwai fassara na uku. Mun taɓa fassara shi nan alihi ɗin nan hadratul wilayati. To yau kuma wala alihi yani jama'atihi allazina taba'uhu min al-jinni wal insi wal mala'ikati wal arwahi. Wato alihi, wato jama'arsa waɗanda suka bi shi daga aljanu da mutane da mala'iku da arwahu, wa jami'i ma awjadahu Allah min al-haqiqati al-muhammadiyya, da dukkan abin da Allah ya samar da shi daga haƙiƙa muhammadiyya, ma ada insaniyatul kafir la gairu. Ainihin jismaniyar kafiri ne kawai bai ciki, saboda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama madubi ne mai fuska biyu, fuskan shi na farko haske, fuskan shi na biyu duhu. Daga haske aka halicci mala'iku da sauran dukkan bayan Allah salihai, daga can duhu aka halicci wuta da dukkan shedanu har Iblis sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka fa kullu zalika tashmaluhu barakatu salati alaihi, duk wannan jinsin da muka zano albarkar salatin Allah ga annabi tana shafan waɗannan jinsoshin baki ɗaya. Qala ta'ala aqaribuhu, makusantansa, radiyallahu anhum ajma'in ila qiyamis har zuwa alkiyama, min ladun sayyidina Qasim wa sayyidina Tayyib wa sayyidina Tahir wa sayyidina Ibrahim wa sayyidatina Fatima wa sayyidatina Ruqayya wa sayyidatina Umm Kulsum wa sayyidatina Zainab wa auladu sayyidatina Fatima wa sayyidatina Zainab ila qiyamis sa'a. Waɗannan su ne Ahlul Baiti har alkiyama ta tashi. Su kuma hukusantan annabi a ƙari su ne Banu Hashim, muminan cikinsu. Allah tabaraka ta'ala ya yi alkawari, ya gaya wa annabinsa cewa ba zai taɓa ƙona ɗaya daga cikin jikokin annabi ba da wuta. Allah ya yi alkawarin wannan. Wa qad wa'ada Allahu nabiyahu alla yu'azzibu wahidan min ahli baitihi bin nari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Fatima ta ahsanat farjaha fa harrama Allahu dhurriyyataha 'ala an-nar. Ku sani cewa Fatima ta tsarkake asirinta, sai Allah tabaraka ta'ala ya tsarkake ‘'ya'yanta gabarin shiga wuta. Wato, sufaye suna da islahat, akwai maganganu da yawa zaka ji ana faɗi akan annabi, in an zo akwai maganar da ake nufi. Al'aura a wurin sufaye asiri, shi yasa wani ne da ya tashi wa annabi salati sai ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin aibi asrarul ilah, Allah kai salati a bisa aibun asirin Allah. Wani ya ce wannan sai kama zagi, ci kaji sun zagi annabi, kamar yadda suke cewa siratikar tamilas kamar an zagi annabi. To saboda haka wannan duk wasu abubuwa ne. To sai da Fatima ta tsarkake asirinta, sai Allah tabaraka ta'ala ya haramta jikin ƴaƴanta ga barin shiga wuta. Kuma sai da Fatima ita ce mafi wato mafificiya a cikin dukkan ƴaƴayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya fi santa akan kowa. Imam Tirmidhi ya fitar da Hakim daga Usama cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ahabbu ahli ilayya Fatima, mafi soyuwar iyalaina a wurina ita ce Fatima. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan zo ya janyo ta kusa da shi, ya tura mata harshen sa a baki, ta dinga tsotson asrarai, tana tsotson asraru da anwaru da ulumu da lata'ifu da haqa'iqu da raqa'iqu da daqa'iqu da fuhumu da mawahibu da ma'arifu da wilayatu da imanul kamili da huyubatu da adaya da imdadatu da arzaqul hissiyatu wal ma'nawiyya. Sai da Fatima annabi zai tura mata harshe a bakinta ta dinga tsotsa, tana shan ilimi da ma'arifa da zauki cikin Allah. Shi yasa da annabi ya wafati ita ta iya ɗaukar qurbaniyatul uzma. Kuma idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito gida, ita ce ƙarshen wacce yake yin bankwana da ita. Duk inda zai je, in ya zo wurin Fatima to ya gama da kowa kenan. Sannan idan ya dawo ita ce farkon wadda zai zo wurinta kamun ya haɗu da kowa sallallahu alaihi wasallam. Kuma sai da Aisha radiyallahu ta'ala anha ta faɗi ta ce Idza aqbalat Fatimatu alaina nazunnu anna mishyataha mishyatu rasulillahi. Idan sai da Fatima ta fuskanto mu za ta zo gidanmu, za ta zo wurinmu, idan muka ji tafiyarta duk sai mu tutsa mun ɗauka annabi ne, saboda babu bambancin tafiyarta da tafiyar annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan sai da Aisha radiyallahu ta'ala anha tana faɗi tana cewa da yawa mukan yi ɗinki, da yawa mukan zura zare cikin allura cikin dare da hasken fuskar sai da Fatimatu Zahra da daddare in kendir ya ƙare ba mai, muna so mu zira allura cikin, muna so mu zira zare cikin allura. To in bayan da za mu sai dai mu kira sai da Fatima da ta shigo sai kawai ka ga ramin alluran ya fito fili. Ta ce musamman ma in ta yi alola ka ga fuskar nan tana tashi malam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aura wa Sayyidina Ali karramallahu wajahu ita tana da shekara 15 da rabi. Sannan shi Sayyidina Ali yana shekara 21, shekara ta 5. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bi wato an yi auren ita sai da Fatima da Sayyidina Ali bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri ita sai da Aisha. Kuma ita sai da Fatima ba take da aka yi aure aka kai ta ba, sai da aka samu kusan wata 7 shi ma da rabi kamun a kai ta. Kuma wurin neman aurenta wato abubuwan mamakai sun faru. Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu shi kansa ya neme ta, amma ba a iya taratta fa, ba a iya mata magana saboda kwarjininta in ta tawo ma ka tafiyar ta ma za ka ɗauka annabi ne, balle ai gaba da gaba. To sai ya samu annabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai, ya ce ya rasulullahi ji'tu ilayka khadiban Fatima az-Zahra. Sai annabi ya kalle shi, suka haɗa ido, sai sun koyar da kai ya shiru. Aka ban magana. A kwana biyu sai na Umar ya ji labari ce ai to ai gara in ruga, wataƙila ni aka ajewa. Sai na Umar ya je shi ma da ya samu annabi cikin faraga ya ce ya Rasulullah ji'tu ilayka khadiman Fatima az-Zahra. Annabi ya kalle shi, shi ma da ya kalle shi sai sun koyar da kai, sai aka ban magana. To Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala karramallahu wajhahu radiyallahu ta'ala anhu, dama dangin suna ta magana akai, tunda kaga annabi ya riƙe ka kuma yana yawan kula da kai da yawa zai yi maganan ka da kai da Fatima, wataƙila ya aje maka ne, ya kamata ka je kai magana. Sayyidina Ali da ya tashi sai ya samu annabi cikin ɗakin sai da Ummu Salama. Da ya je wato kamun ya kwankwasa ƙofar, bayan ya kwankwasa ƙofar tukun cikin dare ya je, da ya kwankwasa ƙofar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sai da Ummu Salama tashi ki buɗe ƙofa ki hada ido da wanda Allah da manzo Allah suke ƙaunar shi, kuma wanda duk abin da ya nema wurin Allah da manzo Allah zai samu. Kaga an bashi. To saboda haka shi sai ta buɗe sai ga Sayyidina Ali ya shigo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yaya ne Aliyu? Sayyidina Ali ya ce ya Rasulullahi, ka san zuciyata, idan zuciyata da kaunarka ta fara budewa. Ni ban buɗe ido na ga wani ba, kai ne farkon wanda na fara sani. Sannan ya Rasulullahi, na ba da raina saboda kai. Ya Rasulullahi, ba na iya cin abincin baka ci ba. Ya Rasulullahi, ka san zumuncin da ke tsakanina da kai. Ya Rasulullahi, ka san kaza. Idan da zanu annabi ce din na sani Aliyu, menene ne Aliyu, yi magana mana. Sayyidina Ali karramallahu wajhahu radiyallahu ta'ala ne ya ce ya Rasulullahi, ji'tu ilayka khatiban Fatimatu Zahra. Annabi ya ce kana mala'ika Jibril yana fita kai kuma ka shigo, Allah ya ga mun an daura maka aure da ita. To wannan ƴaƴanta su ne wa ala alihi ɗin nan. To saboda haka sai da Fatima ta yi wafati bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da wata 6 ne, tana da shekara 28 ta yi wafati. To ina ganin ya kamata mu, ko da yake yana daga cikin ahlu qarabatihi dai, cikin alihi, waɗannan Ahlul Baiti kenan. Alihi kuma ya hada da duk matayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tun daga kan sai da Khadija, wacce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta tana da shekara 40 sallallahu alaihi wasallam, shi kuma yana shekara 25.
Ta yi wafati tana shekara 65 kamin hijira da shekara 3 da wata 3 da rabi. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure sai da Aisha Siddiqiyya bintu Siddiq alimatun nisa'i radiyallahu ta'ala anha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta, ita kuma tana shekara 6 sallallahu alaihi wasallam. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi da ita Madina, an shiga Madina da ita tana shekara 9. Sannan ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati ya batta tana da shekara 18. Kuma manzo Allah bai auri budurwa ba duk a cikin matansa banda ita. Ta yi wafati a Madina a shekara ta tana da shekara 57. Sai na Abi Hurairah ya mata sallah. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri sai da Ummul Mu'minina Hafsatu bintu Umar, ya sayyidina Umar. Sannan annabi ya auri Ummul Mu'minina a sai da Hindu, ana mata laƙani Ummu Salama, ita wannan da muka faɗi. Ita tana daga cikin kyawawan matan duniya a zamaninta. In an tara kyawawan mataye a duniya to sai da Ummu Salama tana ciki. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ita sai da Ummu Salama ita ce wato ta fara, ita ce ƙarshen wato wacce ta yi wafati cikin matayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure sai da Ummul Mu'minin Zainab bintu Jahsh. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure sai da Ummul Mu'minin Safiyatu bintu Huyayy. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure Ummul Mu'minin Saudatu bintu Zam'a. Ya aure sai da Ummul Mu'minin Maimunatu bintu Haris. Annabi ya aure sai da Ummul Mu'minin Juwairiya bintu Haris al-Mustaliqiyya, waccan bintu Haris al-Hilaliyya, wannan bintu Haris al-Mustaliqiyya. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure sai da Ummul Mu'minin Zainab bintu Khuzaima, wacce ake ce mata Ummul Masakin. Annabi ya aure sai da Ummul Mu'minin Mariyatul Qibtiyya, wacce ta haifi Sayyidina Ibrahim. Annabi ya aure sai da Ummul Mu'minin Ramlatu, wacce ake mata laƙani Ummu Habibata, yar Abi Sufyan. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya auri Raihanatu bintu Zaid bin Umar bin Usama sallallahu alaihi wasallam. Ita an ciyo ta a yaƙin Banin Nadir. To waɗannan su ne ali. To haƙƙa ƙadrihi wato ba zai fassaru ba yanzu. Zai kyau a ce sai mun total ɗin maganar da za mu yi sannan a yi a haɗa shi a cikin haƙƙa ƙadrihi. Wannan Allahumma ɗin nan da muka fassara, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi, wato wadda muka sani shine wa ala ali haka qadri wa miqdari al-azim. Amma salatul fati ta zo da kusan ruwayoyi huɗu ne. Farko akwai Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi qadri miqdari al-azim. Akwai Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratil mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdari al-azim. Akwai Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi wa sallim haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wannan shine na tsakiya. Sannan akwai Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wannan ita ta tsawo. To me yasa salatul fati babu taslimi? Kamar yadda sauran ammawa suke yawan magana cewa ai ba a cewa wa sallim, kuma an ce ya allazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Duk wanda ya tambaye ka ka gaya masa ai dalili salati ma'anan wa sallimu taslima, Allah yana nufi ku miƙa wa manzo Allah wuyanku matukan miƙawa, ku sallama masa kenan, ku sallama annabi wuyanku matukan sallamawa. To wanda ya salatul fati ba wai sallama wuya ba, har kansa ma ya miƙa. Shi yasa ba wani taslimi a ciki, har kansa ma ya miƙa, ya gaya wa annabi sayyidina al-fatih al-khatimi an-nasir al-hadi, wanda waɗannan sunan su suke muƙabala da sunan Allah cikin Fatiha.
Allah yana da sunaye a Fatiha, Allahu Ar-Rabbu Ar-Rahman Ar-Rahim Al-Malik. Annabi yana da sunaye guda biyar a cikin Salatul Fati: Sayyidina Muhammadin Al-Fati Al-Khatimi An-Nasir Al-Hadi, tilka asharatun kamila. To waɗannan su ne ainihin asiran da ke tsakanin Fatiha da Salatul Fati. Wato ba wanda ya iya karanta Fatiha sai Annabi Muhammadu, ko ba wanda ya iya karanta Salatul Fati sai Allah. Allah bai wa annabi wani salati sai Salatul Fati da ma'agulika. Allah zai ce zai yi wa annabi salati kamar yadda ya wa annabi Ibrahim, ko ya yi kamar yadda ya wa annabi Adam, bayan shi ya kowa sanin shi. Saboda haka Allah in ya tashi yin salati yana mishi ne haƙƙa qadrihi wa miqdarihi al-azimi. To wannan Allahumma din komai kamar yadda muka faɗi ya shiga ciki. Allahumma yana nuna maka ishara ne zuwa ahadiyatul jam'i, shine nuqdatul hayati, nuqdatul ilmi, nuqdatul irada, nuqdatul qudra. To salli ma'anan shi a fid jami'a ma fiya min al-asrari, ka kwararo duk abin da ke cikin ainihin halar kadaicin nan wacce asiran sazijiya ya sauka ciki, to a gudanar da shi baki ɗayan shi a ina? Ala janabi nafsi, shine ala ɓangaren zuciyar sayyidina. Menene ma'anan sayyidina? Abdukal qa'imu bika minka laka ilaika, shine sayyidina. Al-abdul qa'imu billahi minallahi lillahi ilallahi, shine sayyidina. Kaɗan ne daga ciki, wannan ba komai ba ne a cikin fassarar sayyidina. Na faɗi ba za a taɓa gane ma'anan sayyidina ba sai alkiyama ta yi. Wallahi sai ranar alkiyaman annabi ya zo, to a nan ne za a san sayyidina. To Muhammadin, ma'ana Muhammadin al'adami shine Muhammadin dan Adam. Shi yasa kake gani wancan karatun da muka yi wanda annabi ke faɗi, dan Adam kansa mimun, ainihin hannayensa ha'u guda biyu ɗin nan, ainihin cikinsa in ka lura mimun ɗin ƙarshe biyu ne, Muhammadu, to da ciki da cibiya kenan. To sannan ƙafafuwansa su ne dal, to shi ne ma'anan kullu adamin kama ala jawahiri Muhammadin, kowane ɗan adam ya tsayu a bisa gwalagwalan sunan Muhammadu. Sai sa Allah ba zai ƙona ɗan adam da sifarsa ta ɗan adam a wuta ba, sai ya mai da shi alade ko jaki ko kare. Amma ɗan adam bai shiga wuta a haka, sai an mai da shi dabba, mummunan dabba. To shine ma'anan Muhammadin. To alfatihi ba, alfatihi ai wato wannan sunan alfatihin nan da shi ne dukkan saliki yake sairi zuwa ga Allah. Dukkan saliki yana tafiya zuwa ga Allah cikin ainihin madadin sunan alfatihi, yana zuwa halaran ubangijin shi. Wannan faɗin nan na farko ainihin hakikanin sa mimun ne, shine ana da shi mabda'u wa muktatamuhu alha'u, farkonsa mimun, ƙarshensa ha'i, watta'u wasidatun bainahuma. Ainihin ta ɗin nan shine wanda na gaya maka, wanda yake tsaye a wurin shine wasida tsakani. Fa yu'khadhu min sayri saliki, a nan ne ake karɓan dukkan tafiyar saliki allazi ibtada summa tawassada summa tatama. Duk salikin da ya fara har ya kai tsakiya har ya kai ƙarshe bai wuce alfatihi ko waye shi. Shi kuma majzubi yana tafiya cikin wal khatimi. Wal khatimi huwa al ismu allazi yasiru al majzubu ila hadratillahi tabaraka wa ta'ala bihi. Wannan alkhatimi da shi ne majzubi yake tafiya cikin halar Allah tabaraka wa ta'ala. Amma a nan ana haɗuwa da saliki da majzubi, shi saliki wurin taraki, shi kuma majzubi wurin tadalli. Idan majzubi zai sakko, shi kuma saliki zai hau, to sai su haɗu a wurin taɗin nan, wurin sahibul failati. Saboda kashe Ibrahim shi ne matattarar salikai da majzubai. In saliki yayi taraki zai haɗu da shi Ibrahim, idan majzubi yayi tadalli zai haɗu da shi Ibrahim, shine ta. To saboda haka shi yasa wato to haka ne. Hakikanin sunan shi Ibrahim Khadimul Haramaini Sharifaini, ba wancan daga gana rubuta maka ba. Khadimul Haramaini Sharifaini sahibul failati, Haramaini Sharifaini.
Ka gano haramaini sharifai ne. To saboda haka shine ma'ana. To nasirul haqqi bil haqqi, a cikin wannan nasirul haqqi bil haqqi saliki majzubi shi kuma yake samun abinci, yake tafiya cikin Allah. Wane ne saliki majzubi? Shine wanda shi ya ce allazi adda bihi suluki ila maqamil jazbi, shine wanda saboda tsabar suluki sai da suluki ya sadar da shi zuwa maqamin jazbi. Fa huwa wasilun, shi ya ce wannan sadajje ne. Yakunu min al-arifin, zai iya zama cikin masana Allah, amma bi sharɗi in wajada man ya'khudhu bi yadihi, in ya samu wanda zai kama hannun shi. Saboda haka duk ilimin mutum in bai jazbi ba to dole sai wani shehi ya kama shi. Shi yasa shehi ya ce bi sharɗi in wajada man ya'khudhu bi yadihi. To sannan a walhadi, shi walhadi ɗin nan a cikin wannan walhadi shi kuma majzubi saliki yake tafiya. Majzubi saliki yana tafiya ne a cikin wannan sunan walhadi, wanda ta ƙarana jazbuhu ma suluki, da jazbinsa da sulukinsa suka yi daidai. Waɗannan su ne galibin sahabban Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala. Shehu Ibrahim ya ce wa humul akabiru, waɗannan su ne manya. Wa ala alihi wa wannan wa ala alihi, wato a nan ne wanda bai da suluki bai da jazbi, shi kuma a cikin wa ala alihi yake tafiya. Waɗanda babu suluki gare su babu jazbi, su ne waɗanda Shehu Ibrahim ya ce wa in akhadhu tariqata fa akhadhat la tijjaniyun, wanda ba saliki ba majzubi ko ya karɓi dariqa ya karɓa ne kawai, ba Tijjani ba ne, in ji Shehu Ibrahim. Asallahu an yarhamuhum in ruziqu mahabbata sayyidina Shaykh radiyallahu anhu, watakila Allah ya ji kansu in Allah arzuta su da san Shehu Tijjani. To kaga shine wato ma'anan wa ala alihi kenan, yayi ta'alluki da alu, to sai a ji kanshi shikenan, sai shi ma a ilhaƙin shi. To haka kadrihi wa haka kadrihi nan kuma makami ne wanda yake duk waɗanda suka yi ta'alluki da ɗariƙun sufaye ba cikin da'iran ba, su kuma suna tafiya ne cikin haƙa kadrihi. A nan ne makamin sayyidina Abu Talib yake, mahaifin Sayyidina Ali. A nan makamin sa yake, wanda ya kamantu da shi a cikin girmama kadarin annabi to shi ma zai shiga ciki. Dan a hadisul kursi Allah tabaraka ta'ala ya ce man azzama qadru habibi a alaitu lahu qadran indi, wanda ya girmama kadarin masoyina ni ma zan girmama kadarinsa a wurina. To saboda haka waɗannan wanda suke girmama annabi amma ba sa cikin da'irar mu, to za su ringa shan madadi ta nan wurin. To wani kidari la aziza, to a nan fa, a nan shedanu duk suke karɓa su ma. A nan Abu Lahab yake shan madadi, shi yasa kaga ana fito ana bai shan azaba ranar Litinin. A nan wani kidarihi ɗin nan dai da kaji ana zagi, wani kidarihi a nan ne yake shan wannan madadin da yake sha. To haka kuma duk wanda ya so annabi ko da so ɗaya ne a rayuwar shi, ko da so ɗaya ne, to zai karɓi madadi daga wani kidarihi azimi. To ka fahimci wannan. Wani dan uwa kwanaki muna karatu na ya ce wai menene wannan abubuwan da ake cewa nasutu, malakutu, jabarutu, wane ne ga sunan. To cikin salatul fati yau ka ji halaran nasutu ita ce halarar jukkuna masu kauri. Duk abin da zaka taba ka ji shi a cikin nasutu yake. Duk abin da zaka taba shi, duwatsu ne, itatuwa ne, wane ne ga sunan, su mutane, duk cikin nasutu ne. To yaya aka yi? Faqad istawla ala muqtadiyatiha wa lawazimiha al-ismu sharif bi surati sharifa. To a nan ne ainihin sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Muhammadu da surarsa wadda ta fito da mimun da ha'un da mimun da dalun ta yi istila'i akan hukuncin duk abin da yake cikin nasutu. Shine sayyidina Muhammadin kenan. To sai halaran malakutu. Malakutun nan ita ce ainihin halaran martabar kwararan ainihin hasake tsarkaka na Allah Tabaraka wa ta'ala. Ita wato malakutu tana fara daga sama ta ɗaya zuwa sama ta bakwai. Hakika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya jibinci ɗaukan nauyin hasaken da duke saduwa da dukkan falakokin da ke cikin malakutu waɗanda suke ɗauke da shi a cikin sifar alfatihi lima ugulika. A nan ne annabi sallallahu alaihi wasallam yake wannan. Saboda mai lingilaki haqa'iquha wan hidadi dara'iquha ala saboda dalili, saboda toshewar haƙiƙoƙinta Da kullewar ƙofofinta. To wannan alaman huwa bi hadratin nasuti, abin da yake cikin malakutu an kulle ƙofofin, wanda ke nasutu ba zai iya zuwa malakutu ba sai ya haɗu da alfatihi lima ugulika, shine zai buɗe wannan halarar hasakin, hasaki ne a wurin. Kuma ita halarar nasu jabarutu ita ce halarar da ta fara daga sama ta bakwai zuwa kursi na Allah tabaraka ta'ala. Nan ne halaran kwararan dukkan asiran Allah tabaraka ta'ala. A nan ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓi sunan al-khatimi lima sabaka. Domin kuwa sallallahu alaihi wasallam shine ya cika dukkan mukawwanatu waɗanda yake ababan kasantarwa. Dan a nan ainihin rayuka, wato waɗanda suke matsaraita mala'iku da sauran rayuka duk suna cikin jabarutu ne. To sallallahu alaihi wasallama shine ya zama wal khatimi lima sabaqa a wannan wurin, saboda ya cika dukkan mukawwanat, kuma a nan ake yin halitta. Shi yasa ya ce kazalika nuri Ibrahim malakutas samawati. To a nan wurin mutum ya samu wannan. Na huɗu, halarar lahutu. Lahutun nan ita ce halarar bayyana sunayen Allah. Duk sunayen Allah da sababin Allah suna cikin halarar lahutu, da asraranta da hasakinta baki ɗaya, da kwararan madadinta da tajalliyatu nata. To a nan ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai Allah tabaraka ta'ala ya masa tadalli, ya samu nasirul haqqi bil haqqi, ya zama nasirul ismil haqqi bil wasfil haqqi, mai taimakon sunan Allah da sifar Allah. Wato ma'anan shi qama lillahi billahi, annabi ya tsayu da Allah dan Allah. Fa inna ma qama al-wujud bi asma'illahi wa sifati, dukkan halitta Allah sun tsayu ne da sifofin Allah da sunayen Allah. Duk abin da gani sunan Allah ne. Shi yasa mutum ya ma'arifa duk bai gane yasa ce masa fi kulli shay'in lahu ayatu tadullu ala annahu wahid. Atadlubu layla wa hayfika tajallati wa tahsawa ghayran wa ghayruka layfati. To duk shi ne dai. To saboda haka shi ne ya sumantu da wannan nasirul haqqi bil haqqi a wannan wani. Shi yasa gaji Allah ya ce masa ma ramaita iz ramaita walakinna Allah rama, a matsayin sa na nasirul haqqi bil haqqi. Sai na biyar, halara ta biyar ita ce halara hahutu, ita ce halarar boyuwar zati da makanta nafsani. To daga nan ne halara ta buƙaci sufantuwa zuwa alhadi sallallahu alaihi wasallam, shine as-siratul mustaqim. To wannan halara ba ta fahimta sai dai a hankalce ta kawai. Shine ce huwa ta'aqqulu li ahadiyati zati faqat wa Siratul Mustaqim. Ainihin ma'anan wal hadi ila siratul mustaqim, Siratul Mustaqim nan da kake ji, ainihin hankaltar wato kadaituwar zati, ka hankaltu, dan ba a riskarta sai dai a hankalce ta kawai. Domin ko babu wani abun nema ko abun kwaɗayi a cikin sanin haƙiƙanin wannan halara, sai dai a hankalce ta, kuma bai yiwuwa har abada a ce mutum ya sadu da ita, sai dai ya ta'alluki da ita kawai. Shi yana faɗi ta'allaq bi hala ta'alujuraka da'ima fa fi dashin mina a ɗaya bakutu. To saboda haka a nan shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake a matsayinsa na wal hadi ila siratikal mustaqim. An tambayi shi Tijari radiyallahu ta'ala aka ce masa wai menene ma'anar alfati lima ugulika? Shi Tijari ce alfati lima ugulika min suwaril kauni, daga ainihin surorin halitta ne. Manzo Allah shine mabudin abin da ya kullu daga surorin halitta Allah. Fa innaha kanat mughliqatan fi hijabil budun wa suwaratil adami. Ainihin halitta Allah baki dai ta kasance a kulle cikin hijabin buya da kuma surar rashi. Wa futihat magaliqiya bi sababi wujudi sallallahu alaihi wasallam, sai aka buɗe ainihin kwadinin da aka kulle ta da sababin samuwar shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa kharajat min suratul adami, sai halitta ta fito daga surar rashi ila suratul wujudi, zuwa surar samuwa. Fa hadha ahadu ma'ani, Shehu Tijani ce to ɗaya daga cikin ma'anan alfatihi kenan. Wasani, Shehu Tijani ce na biyu, annahu fataha magaliki abwabir rahmatul ilahiyya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya buɗe makullai na ƙofofin rahamar Ubangiji. Wa bi sababi in fatahat alal khalqi, Da sababin annabi Muhammad ne ainihin kwaɗinan nan da aka kulle ƙofofin rama suka buɗu bisa halitta. Walaula anna Allah ta'ala khalaqa sayyidina Muhammadan, ba dan Allah tabaraka ta'ala ya halicci shugaban annabi Muhammad ba, ma rahima makhluqan, da bai ji kan kowa ba. Farrahmatu min Allah ta'ala li khalqihi bi sababi nabiyhi sallallahu alaihi wasallam. Rahmar Allah tabaraka ta'ala daga rahama daga Allah tabaraka ta'ala bisa halitta ta faru ne da sababin samuwar annabi Muhammad. Shehu Tijani cewa salisi min ma'ani, ma'anan shi na uku, hiyal qulubu, ma'anan alfati da ma ugulika, wato abin da yake kulle su ne zuciyoyi, ugulikat, waɗanda aka kulle su ala shirki, a bisa shirka, mamlu'atan bi ta cika da shirka, walam yajid al iman madkhalan, imani bai samu mashiga ba laha ga wannan zuciya. Fa futihat bid'awati sallallahu alaihi wasallam hatta dakhala al imana, sai aka buɗe ta da kiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har imani ya shiga. Wada haraha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wanke ta mina shirki, daga barin hada Allah da wani. Wamtala'at bil iman, ta cika da imani, wal hikma, da hikima. Shine Shehu Tijani ce qauluhu wal khatim lima sabaqa, faɗin sa al khatim lima sabaqa, ma'anan wal khatim lima sabaqa min an-nubuwwati war risalati, daga annabta da manzanci, li'annahu khatamaha wa aghlaqa babaha, annabi Muhammad shine ya cika ta, shine kulle ƙofofinta sallallahu alaihi wasallam. Fala mada ma fiya li ghairihi, babu wani abin nema ga waninsa akan wannan makami. Wa kazalika al-khatim lima sabaqa, haka nan al-khatim lima sabaqa cikin fassarar shi min suwar tajalliyat al-ilahiyya, daga cikin surorin tajallin Allah tabaraka ta'ala, annabi shine ya cika, allati tajalla Allah subhanahu wa ta'ala bi suwariha, wanda Allah tabaraka ta'ala ya bayyana da ita da surorinta, fi alamin zuhuri, a cikin alamin kirikiri. Da annabi sallallahu alaihi wasallam, da cewa shi sallallahu alaihi wasallam awwal mawjudin, shine farkon samanni, farkon abin samarwa, a waje da wallahi alim, wanda Allah tabaraka ta'ala samar da shi cikin wato halitta, min hijabil budun, daga ainihin hijabin ɓuya, wa suratul ilmin rabbani. Shi yasa muka faɗi cewa salatul fatihi farkon fassarar muka ce alifun ɗin nan ɗigo ne guda uku suka taru suka gina alifun, nuqtatul ilmi, nuqtatul irada, nuqtatul qudra, su ne suka yi alifun. To wannan shine min suratul ilmin rabbani, daga ainihin drawing ɗin ilimi rabbani. Summa ma zala, sannan annabi bai gushe ba, yabsudu suwarul ilmi, yana shimfiɗa surori, yana zana drawing na ilimai, ba da ha bayan nan fi zuhuri ajnasiya, yana bayyanar da jinsi jinsi. Ashe kaga duk mu drawing ne. Shi yasa wani mai kirari ke cewa wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai ne original, kowa photocopy ne. To sannan Shehu Tijjani ce duk tartibi da jeranta alƙa'imu alal mashi'atir rabbaniya, tsayayye bisa ganin damar Ubangiji, jinsan ba da jinsin, jinsi bayan jinsi, ila an kana akhiru ma tajalla bihi fi alamin zuhuri, har sai da ya kasance shine ƙarshen abin da Allah ya bayyana da shi a cikin alamin kirikiri, wa suratul adamiya, da kuma drawing ɗin ɗan adam, ala surati, ya zana ɗan adam a bisa surar shi.